A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, a fafatawa dai da ake ci gaba da yi. A yanzu haka jama'a, labari da ɗumi-ɗuminsa, abin da yake faruwa a yanzu. An sheƙe sojojin ƙasar mamaya, sannan an jikkata wasu. Gidan talabijin na ƙasar mamaya ya rawaito cewa a yanzu haka dakarun Lebanon sun sheƙe sojojinsu guda biyu, sannan kuma an jikkata guda bakwai. Wanda abin da ya faru shi ne gidan da sojojin ƙasar mamaya suke a ciki, dakarun nan na Lebanon Hezbollah sun yi kwanton ɓauna, sun lallaɓa, sun je sun dasa ababen fashewa a gidan, wanda kuma gidan yana ɗauke da sojoji da yawa a ciki, wanda abin fashewan nan ya tashi da gidan gaba ɗaya, inda tashin da ya yi da gidan aka samu sojoji biyu sun mutu, sun sheƙe har lahira, sannan bakwai sun jikkata, an ɗebe su an kai su asibitocin cikin ƙasar mamaya, rai a hannun Allah. Wanda fa magana ta gaskiya, adadin dakarun ƙasar mamaya da suka sheƙe har lahira sun fi haka fa. Sannan kuma adadin waɗanda suka jikkata rai a hannun Allah sun fi haka. Kun san mutanen nan ba su da amana, ba za su fito su faɗi gaskiyar abin da ya faru ba. Idan suka ce mutum biyu sun tafi lahira, to ƙaddara fa waɗanda suka sheƙe fa sun kai kusan 100. Idan suka ce, kamar yacce suka ce bakwai sun jikkata, to ƙaddara waɗanda suka jikkata aƙalla ba su da yawa su kai 200. To abin da yake faruwa, wannan labarin daga gidan talabijin na ƙasarsu su suka saki wannan rahoton, shi ne muke kawo muku. Ita yanzu dakarun Lebanon sun canja sabon salon kai hare-harensu da yaƙin da suke yi. Yanzu suna yaƙi ne, suna kai hari ne da yaƙi ne na kwanton ɓauna. Kuma a salon yaƙi babu yaƙin da ya kai na kwanton ɓauna wahala, yana da matuƙar wahala ga abokan gaba. Saboda shi yaƙin kwanton ɓauna kowa ya san yacce yake, shi ne yaƙi ne na harbi ka noƙe, harbi ka noƙe, yaƙi ne na harbi ka noƙe. Shi abokin gaba idan ya taho, su wa'ancan wa'anda suke yaƙin kwanton ɓauna suna laɓewa ne a waje. Ku idan kuka taho ba za ku san cewa abokin gabanku ya laɓe yana jiran ku ba. Kawai idan kuka taho sai dai ku ji an buɗe muku wuta. Ko kuma idan wa'ancan abokan gaban sun samu labarin za ku zo ku wuce ta waje, kawai sai su je su lallaɓa inda za ku wuce ba za ku wuce ɗin nan, su zo su dasa ababen fashewa a wajen. Kawai sai kun zo kun bi ta wajen, kawai sai dai ku ji abu ya tashi da ku. Ko kuma idan suka samu labarin kun haɗu a wani waje, ko za ku haɗu a wani waje, kun haɗu a wani waje, sai su je su lallaɓa ta sirri, ba ku sani ba, su je su dasa ababen fashewa. Kawai sai kun sakankance dai ku ji ababen fashewa sun tashi. To yanzu irin salon yaƙin da dakarun Lebanon suke wa dakarun ƙasar mamaya kenan. Ba don komai ba, abin da yake faruwa, dole wa'annan dakarun na Lebanon sai sun fito da irin sabon salon yaƙi kuma ba don komai ba, magana ta gaskiya, makaman dakarun ƙasar mamaya sun fi nasu. Dakarun ƙasar mamaya, Amurka ta wadata su da makamai, manya-manyan muggan makamai wanda za su yaƙe su da shi. Ƙasar mamaya hatta jiragen yaƙin nan na F-32, F-35 da ire-irensu, duk irin waɗanda ƙasar Amurka take amfani da shi wajen kai hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci, to suna da wa'annan makaman. Kuma suna da hanyoyi daban-daban wanda suke gano Inda suke gano abokan gabansu kamar na dakarun ƙasar Lebanon. Idan har dakarun ƙasar Lebanon za su fito su yawo, to duk inda suke suna da intelligence report da suke amfani da shi wajen gano inda suke su kai musu hari. Shi isa a yanzu haka dakarun Lebanon ba sa fitowa fili, suna cikin gidajen ƙasa, a cikin ƙarƙashin ƙasa suke yawo. Nan suka je suka kafa sansaninsu, suke yawo, suke abubuwansu, suke da ta nan suke shirya duk wani logic da za su shirya don su ga sun farmaki dakarun ƙasar mamaya. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Wanda kuma yanzu bayan haka, yanzu bayan wannan za mu kawo muku labarai daga rahotanni daga bakin mutanenmu da suke kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum daga Gabas ta Tsakiya. Su ma za su ƙarin bayanai, wato za a ji labari daga bakin Allu sabon wani labarin daga bakin Allu Suwaga da kuma wani labarin daga bakin Yarima. In Allah ya yarda, ku saurare mu yanzu, za ku ji ƙarin labarai daga bakin su.
Wato idan ba ku manta ba, jiya na wallafo muku yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimma tsakanin Iran da Oman na controlling Strait of Hormuz. Yayin da na wallafo muku akan cewa Donald Trump yana ikirarin cewa suna zama da Iran, Iran ta fito ta ce ba ta zama da shi, ita da Oman take tattaunawar sulhu. So wanda na wallafo muku cewa yayi barazana. So a bayan barazanan da ya ce muku za mu tsaya mu ga menene zai biyo baya akan barazanan da ya ma Iran. So Iran ta fito ta ce ta dakatar da duk wani tattaunawa da take da Oman. Me yasa wannan barazanan Donald Trump ya shafi Oman shine akwai yarjejeniya mai kyau da aka kusanci ma tsakanin Oman da Iran kan cewa Iran za ta buɗe Strait of Hormuz na wajen kwana 60, za a wuce free. Bayan an gama wannan za a zo a fara karɓan kuɗi toll gate, yayin da Oman da kuma Iran ɗin za su haɗu domin su controlling Strait of Hormuz da wasu abubuwa. So maganar Donald Trump sai saka idan Iran ta amince da wannan yarjejeniya ta buɗe, Amurka za ta yi alfahari kamar ita ne ta saka. So Iran kuma tana so ta nuna ma Amurka cewa wannan abun ba ruwanki, yayin da ta ma faɗa ta dakatar ne saboda maganganun da Donald Trump ya yana musu katsalanda akan abin da bai shafe shi ba a yankin su. So automatic ana ƙoƙarin cire Donald Trump a cikin duk wani sha'ani da ya shafi tattaunawa. Ka gane, da gaske ne Oman tana wakiltar Amurka ne. Amma Iran tana so ta nuna ma Amurka cewa ita a yanzu bata ma kai ta zauna da ita ba. Oman din ma za ta zauna da Oman ne saboda dama can akwai proposal da Iran ta yi tun farkon yaƙi nan cewa tana buƙatan Oman da Iran su zo su control Strait of Hormuz, saboda yanda Iran take da gaba da wannan, ita ma Oman tana da gaba da wannan ruwan. So dukan suna bakin gaɓar ruwa ne. Yayin da ita asalin route ɗin yana hanya yana ƙarƙashin Iran, southern route kuma yana ƙarƙashin Oman. So Iran za ta kalle ta da wannan mutuncin cewa tare da ke dama muke da iko da wannan ruwan, ke ne dama kika ja da baya, saboda haka za mu kalle ki, da ke kaɗai za mu iya tattaunawa, saboda da ke ne kaɗai za mu control, mu muke da mallakin Strait of Hormuz, ni da ke. So kaga automatic Amurka ne, kowa su Iran sun san Amurka ne ta turo Iran. To amma tana so ta nuna ma Amurka cewa ita bata kai ta zama da ita ba, kuma a yanzu ba wani yadda tsakaninsu da har Iran da ta kalli Amurka su zama. So da Oman take zama. Yadda Donald Trump ya fito yake barazan cewa idan har wannan yarjejeniyar Iran bata amince da shi ba, za su yi lugudan wuta ma Iran. To yanzu ta ce ta fasa, sai kai abin da za ka yi, ka gane? So abin ya mun daɗi saboda psychological warfare ake yanzu, ka gane? Magana ne na ƙwaƙwalwa, ka defeating mutum tun a kwakwalwance ya fahimci cewa shi bai kai ba. Magana da gaskiya, saboda as far as Donald Trump bai daina ganin Iran da wannan mutuncin ba, yana so ya yi bragging, to haka yana nufin cewa bai ɗanɗana kuɗansa ba. Dole a ladabtar da shi, shine wannan gaskiyar magana. Ladabi ake so a nuna masa. Mu tsaya mu ga yadda abin zai ci gaba. Zai yi lugudan wuta ne kamar yadda ya fito ya yi kirari, ko kuma zai fahimci cewa ƙarfin soji ba za ta buɗe masa Strait of Hormuz ba, dole sai an zauna a teburin sulhu. Kuma na manta ban wallafa muku ba, Saudi Arabia da Houthi suna tattaunawan sirri yanzu haka. Ba bai fito publicly an faɗa ma kowa ba, amma yanzu haka suna kan tattaunawar sulhu yanda Houthi za su buɗe hanyar nan ma Saudi Arabia su riƙa wucewa da mai. Saboda as far as Strait of Hormuz a rufe, Bab al-Mandeb a rufe, tattalin Saudi Arabia man su cak, ba su da wani abu da ya fi man. Aikin haji bare riƙe su ba, yadda Saudi Arabia suke gudanar da sha'anin kuɗi a ƙasashen su. Shi kaɗai bare riƙe su ba, sai sun haɗa da mai da sauran wasu abubuwa. To wannan man kuma shine ya kawo kashi tsoka a cikin sha'anin tattalin arzikin su. Kuma yanzu ya tsaya cak, ta yaya za a samu kuɗaɗe a gudanar da lamura? So suna kan tattaunawa, kuma ina da yaƙinin za a samu sulhu, saboda ita karan kanta Saudi Arabia dama na faɗa muku a baya cewa na ga kuskuren da take tunanin ta yi amfani da ƙarfin soji a wannan gaban bayan ita take da abubuwan rasawa da yawa. So sun yi abin da ya dace, sun koma teburin sulhu.
Kamar yadda ya zama dole kafin kaga an buɗe Strait of Hormuz ma sai Amurka ta koma teburin sulhu bayan da ta iya. Kuma ba wani sulhun da za a yi wanda Iran ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba. It will be very hard gaskiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato jama'a, wannan shine ƙarshen magana. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya muna cewa wa'annan shugaban ƙasar da su Abbas Araghchi da sauran dai duk masu faɗa a ji, wato ɓangaren siyasa ko kuma ɓangaren cece, ɓangaren diplomasiya na ƙasa, akwai lokacin da za a neme su a rasa. To fa yanzu ga lokacin ya zo. Yau ne ake tambayar shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato Mas'ud, inda yake cewa su fa yanzu 'yan kallo ne, ba su da wani abin da za su ce game da Jamhuriyar Musulunci sai abin da Sayyid Ayatollah Khamenei ya faɗa, wato Sayyid Mustapha ya faɗa. Ba mu da wani abin da za mu faɗa ko kuma mu zartar ba tare da abin da ya faɗa mana ba. Wannan Mas'ud ne aka tattauna da shi a ɗazu-ɗazun nan, ganin yadda ake tunanin cewa za su iya ba da dama a shiga tattaunawa da ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci, tunda yanzu sun rikice ga baki ɗaya, neman sulhun suke yi ta ko ta ina, an yi banza da su. Ƙasar America ɗin ta fito ta yi ƙaryar, ta yi ƙaryar, a ƙarshe za su fito su ƙaryata su ce babu wani sulhu ko kuma wani tsagaita wuta da aka yi, kawai su akan bakan suke yi. To yau ake tambayar su, ake ganin cewa kamar su ne shine shugaban ƙasa, irin su Abbas Araghchi da dai sauran wayanda aka bari za su a diflomasiyar ƙasa ba tare da ɓangaren sojoji ba, ake tambayar sa akan ɓangaren yarjejeniya, inda ya fito ya tabbatar da cewa fa ni kaina ɗan kallo ne a wannan tafiyar. Ya ce ni kaina a matsayina na shugaban ƙasa yanzu ban isa in zartar ba kuma ban isa in hana ba. Ya ce wane ne mai zartarwa kuma wane ne wanda ya isa ya hana? Shine ya ce Sayyid Mustapha Khomeini, Ubangiji Allah ƙara masa lafiya da arziki da kuma nisan kwana. Inda ya ce a yanzu haka maganar da ake yi, shi kanshi a yanzu ya kira shi, ya ce su yi waya ma wahala yake mai. Ba wai magana su yi magana ba ko kuma ya je ya same shi su tattauna ba, a waya ma wahala yake mai ya same shi a waya. Ya ce kuma ana tafiyar da ƙasa daidai yadda ya kamata, inda ya ce su kawai 'yan kallo ne da kuma 'yan aiki. Su ɗin 'yan kallo ne da 'yan aiki, ba za su iya hanawa ba kuma ba za su iya sawa ba, sai abin da Sayyid Mustapha Khomeini ya faɗa kuma sai abin da ya aiwatar. Kuma duk abin da ya faɗa musu, duk abin da ya faɗa, ya ce ko ya faɗa musu ko ya turo musu, kawai sun riga sun yadda za su yi mubaya'a, ba su da wani abin da ya rage musu illa mubaya'a. Ƙasar American sai a mutu. A daidai lokacin da ƙasar America take so ta raba hankalinsu biyu ko kuma ta yi tunanin cewa su su zo a yi sulhun a rabu da wa'ancan, tunda su a faɗansu su ba sa son a zauna lafiya, 'yan rigima ne, kuma ba haka ba ne ba. Ita ƙasar America abin da ta rasa ganewa, abin da suka rasa fahimta, ya za a yi ka zo gidana ka kashe uwata, ka kashe ubana, ka kashe 'ya'yana, ka talauta ni, kuma ka yi tunanin cewa akwai lokacin da za mu zo mu zauna da kai, wai mu zauna teburi ɗaya, wai mu yi magana sulhu da kai? Wannan tunanin har yanzu abin da ƙasar America ta rasa, saboda tana yi wa ƙasashe da yawa kuma tana cin nasara, sai ta ɗauki Jamhuriyar Musuluncin kamar sauran ƙasashen ne, bata san ita kuma muricin kan dutse ba ne, bata shirya ba sai da ta fito. Duk irin wannan barazana ana maka saboda an fi ƙarfin ka ne. To idan ka tabbatar da cewa ka taki abin da kake ganin cewa zai kare kafa, kaga bayan da za ka yi ka zauna da makiyinka wanda ya kashe uwarka, ya kashe ubanka, kuma ka yi tunanin cewa za ku zauna wai har ku shirya har ku yi zaman yarjejeniya, baka da maki kamar shi. To yau ga Mas'ud nan ya fito ya tabbatar da cewa shi kansa a yanzu ba shi da ikon da zai ga Sayyid Mustapha, ba shi da iko a matsayin na shugaban kasa. Kuma a hakan duk abin da Sayyid ya faɗa suna bin doka da oda kuma suna biyayya. Duk abin da ya yi normal. Ya ce kai a cikin 'yan kwanakin nan ma fa duk abin da Iran take tafiya tana tafiya da umarninsa ne, ba fa da umarnin shugaban kasan ba. Ya ce duk abin da kuke gani yana tafiya, yana tafiya da umarninsa ne, ba wai da umarni na ba. Ni kaina idan an ce min in yi, da gudu nake kuma yanzu in tsuguna in yi biyayya. Kun ga itimis an mai da ƙasar America mahaukaciya, bata san me take ba. An ce mata wannan ne shugaban kasa, wannan ne dan majalisa, wannan ne ministan tsaro, wannan ne ministan wakilai, wannan ne ministan kasuwanci, wannan ne duka an riga an tsara ne. Ba san da cewa su kansu sai an ce musu su yi za su yi ba, idan an ce musu kai su yi ba sai su yi ba. Kuma suna kan biyayya kuma suna bin jagora. Ubangiji Allah kare Jamhuriyar Musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana munafukan musulmai da kuma waɗanda suka sa musuluncin a gaba, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Ya gama magana shugaban ƙasa. Kwatsam sai aka wayi gari a ƙasar Amerika tana sauke wa Jamhuriyar Musulunci takunkumin da ta ɗaura mata da kuma sakar mata kuɗaɗenta da ta riƙe da na wajenta da ma na sauran ƙasashe gabaki ɗaya. Kwatsam rana tsaka, ba zaman sulhu aka yi ba, ba cewa aka yi ku zo mu tattauna ba, ba komai aka yi ba, kawai aka wayi gari aka ga ƙasar American a yau ɗin nan tana sakar mata daskararren arzikinta wanda ta riƙe da kuma sakar mata takunkumi na ɓangaren kasuwanci da kowane ɓangare wanda ta dinga bi tana sakar mata da shi, kuma sannan da umartan kuɗaɗenta da wasu ƙasashe suka riƙe dalilin wannan yaƙin, da umarta a sakar mata wannan kuɗaɗen. Jama'a, me ya jawo haka? Duk da jamhuriyar Musulunci ta yi banza da abin, ta rabu da su, babu hanyar da yanzu ba fa magana sulhu ake ba.
Ba wai magana ake ku zo mu sulhu, za mu sakar muku kuɗin ku ba, za mu sakar muku da daskararren dukiyar ku, sannan kuma za mu bari za ku ci gaba da kasuwanci. Ba wannan ake ba fa. Ƙasar America babu hanyar da bata nema ba a zauna sulhu, an yi banza da ita. In ta fito ta yi haushin ta ma, za jamhuriyar Musulunci za ta ce ni ba da ni kike ba, ni kawai abin da sani ki fito mu fafata. Babu yadda za yi. A kwanakin baya da ake magana sulhun nan, kar ku manta, ƙasar America ba ta yarda da cewa za ta saki wannan kuɗaɗen ba, ba ta yarda da cewa za ta saki wannan takunkuman ba. Dole sai in an yi zama na ɗaya sannan za ta fara ragewa, idan an zo zama na biyu sannan kuma sai ta ci gaba da ragewa har a zo a yi zama na ƙarshe. To wannan karan haka kawai rana tsaka kawai aka waye gari aka ga cewa ƙasar America tana ta sakar dukiyoyin ƙasar Iran, sannan kuma tana ta sakar mata takunkumi na ɓangaren alaƙa da kasuwanci da kuma wasu abubuwa haka kawai. Amma jamhuriyar Musulunci bata ce uffan ba, bata ce mata kuma komai ba, bata ce kala ba. Kawai ƙasar America abin take so ce ta yi ta ba ta dama ta zo mu zo a zauna a yi sulhu. Ta ba ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ta ba ƙasar American dama ta zo ta zauna a yi sulhu. Ba fa kurari aka yi ba, sannan ba irin wannan ihun da Trump ɗin ya fara yi ba ne, sannan ba kuma kai hare-haren da suke cewa za mu kai mummunan hari za mu ba fashi aka yi ba. Kawai abin da aka waye gari a gari kenan. Ita kuma ta yi gul tana kallanta. Shin kuna ganin jamhuriyar Musulunci za ta je ta zauna magana sulhun nan, ko kuma za ta yi watsi da shi? Kuma sannan abin da ƙasar America ɗin ta yi, me a cikin ranta? Za ta shammace ta ne irin na baya? A'a. Za ta shammace ta ne domin a zauna a shawo kan al'amarin ta ɓangaren sulhu? A'a. Ƙasar American ta ƙare mata ne take neman sulhu? A'a. Ko kuma tana ganin cewa idan ta ci gaba za a kunyatar da ita ne? A'a. Yanzu dai ga baki ɗaya tambaya da sani da duniya ga baki ɗaya tana kallon jamhuriyar Musulunci, tana kallon jamhuriyar Musulunci. Za ta bari wannan abin zai sa ta dace zauna sulhu ne, ko kuma za ta ci gaba da kai hare-haren nan? Kuma har gobe jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai hare-hare, amma ni ta zuba idanta tana kallon dukkan ƙasashen Larabawan nan, mutum munafukan ƙasashen Larabawan nan wanda aka haɗa kai da su da girke sojojin ƙasar American. Duk inda ƙasar American ta yi yunkurin gyarawa ko kuma ta yi yunkurin buɗewa, nan take a cikin 'yan mintuna jamhuriyar Musulunci za ta sakar musu bama-bamai ta gama da su. Walau tsohon ma'ajiya, wato tsohon air defense, tsohon sansanin sojojin American, walau kuma sabo wanda ake so a kirkire shi ta sirri. Amma jamhuriyar Musulunci tamkar akan idanta take yi a cikin 'yan kwanan nan ga baki ɗaya ta hana sakat, ta ce mu da ku kawai muke so, daga ku sai ƙasar da kuka zo kuka tusarta mana ita, kuma take ci gaba da zaluntar makotanta, take mamaya, take kashe wanda take so, iya ku kaɗai muke so. Sai kuma munafukan ƙasashen da sai ga damar shiga wanda aka rabu da su ake kallon su, amma sauran gabaki ɗaya an cire su, ana kallon su kuma ana kallon motsin su. Wasu ma roƙo suke a daina kai musu hari, duk da suna cewa suna tare da jamhuriyar Musulunci. Allah ya ƙyale ki jamhuriyar Musulunci, Allah ya kare ki. Wannan abin kaɗai ya nuna cewa izza ba ta rago ba ce wallahi. Wannan abin ya nuna cewa ƙasar American sai ta durƙusa ƙasa ta ne, duk da dai an san cewa yaƙi bai ƙare ba, ana nan ana bin sabon salo ne, a gama wannan a shiga wannan ne. Amma muna da yaƙinin cewa duk inda ƙasar American da munafukan nan suka shigo, jamhuriyar Musulunci sai ta gama da su. Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah mai abun mamaki, Allah sarki rayuwa. Wai jama'a, kuna labarin a yau an ta da wata mummunar zanga-zanga a ƙasar Japan? An ta da wata mummunar zanga-zanga a ƙasar Japan. Wato zanga-zanga nan ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Abu na farko shine 'yan ƙasar sun fito zanga-zanga akan cewa a dakatar da masu shiga addinin Musulunci. Wato ƙasar Japan a yanzu haka Musulunci wata mamaya yake yi na fitar hankali. A lokaci ɗaya sai a samu sama da mutum 1,000, 1,500 a ƙasar Japan suna musulunta. A lokaci ɗaya sai a samu kusan rabin anguwa ita musulunta. To yanzu maganar da ake yi, wasu 'yan ƙasar ne masu ƙiyayya ga addinin Musulunci suka fito zanga-zangar da kira ga gwamnatin cewa a daina yaɗa addinin Musulunci, kuma sannan a dakatar da masu shiga addinin Musulunci a ƙasar Japan. Abu na biyu shine kuma ana nan ana ƙoƙarin gina wani katafaren ƙaton masallaci a wani gari. Wannan masallacin kuma zai shahara a duniya, sannan za a kashe masa makudan kuɗaɗe, babba ne masallacin. Sannan su ma kuma 'yan garin tani suka ƙara fitowa da zanga-zangar, ba su yadda a gina wannan masallacin Juma'an ba. Ga zanga-zangar yaduwar addinin Musulunci, sannan kuma ga zanga-zangar gina wannan katafaren masallacin wanda zai zama abin koyi ko kuma abin kallo ko kuma abin ziyarta ma a duniya. Yanzu irin abin da yake faruwa a ƙasar Japan kenan. Suna nan suna kira ga gwamnatinsu a dakatar da da'awar addinin Musulunci, a daina yada addinin Musulunci, a daina shiga addinin Musulunci, saboda yana mamaya, mamayar ta wuce misali.
A daidai lokacin da wasu kuma waɗanda suke cikin musuluncin ma suke fitarwa, waɗanda suke cikin musuluncin ma suke yaƙa, waɗanda suke cikin musuluncin ma suke kashewa, suke yankawa da sunan jihadi, suke yankawa da sunan jihadi. Ba wai wanda yake waje ya ga mu'amala mai kyau, a masa daɗin baki, a gaya masa hujjoji da kuma ni'ima da karama ta addinin Musulunci, a rinjaye shi, kaga mutum 1,000, 1,500, 2,000 suna karɓa addinin Musulunci a yankin Asia kenan, yankin Japan. Amma idan ka zo area mu kuma, masu sallan ne, masu musuluncin ne suke yanka masu sallah yan uwansu, kuma suke kafirtarwa ma. Har wasu suke fitowa suke cewa ma mun tsani wasu daga cikin musulmai ba kai, wasu ma cewa suke Allah ya kashe mu da kiyayyarsu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku musulmai na gari, ya ku musulmai na gari, kun ga yadda ake yi. Ba wanda suke ciki ake fitarwa ba, wanda yake waje ne yake ganin mu'amala, shi da kanshi yake zuwa yake shiga. To abin da aka hana mu kenan, aka toshe mana kunne a daidai lokacin da wasu kuma an buɗe musu suna gani. Ba za ka ga hayaniyar aƙida a wannan gurin ba, ba za ka ga hayaniyar cewa wane Shi'a ne ko wane ɗariƙa ne ko kuma wane ɗan Izala, babu wannan. Kawai musuluncin kaɗai ake wa aiki. Haka muke fama, Ubangiji, haka muke so. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafikan musulmai, ya haɗa da su, a gama da su, a gama da su gaba ɗaya.
Hanyar ta rufe. To a taƙaice, waɗannan mutanen siyasa ta kasa gaban shugaban ƙasa. Na rantse da Allah, siyasa ƙarya ne. Duk abin da suka zo faɗa ƙarya suke yi. Abin da ya kasa kawai sun zo ne su yi wasa da hankalin mutane. Mu musulman arewa sun cuce mu, sun cutar da mu, sun mana sharri. Yanzu siyasa ta zo 2027, suna da ɗan takarar su Peter Obi. Wallahi suna da ɗan takara. To yanzu ya za a yi su zo su dabara, su beating intelligent mutane, su raina mutane, su goge wancan laifin nasu, yanzu su zo su yi tallan ɗan takara? Campaign suka fara yi. Wallahi wanda ya kamata ma fada shugaban ƙasa, na rantsi da Allah, ta ci ta sa a ci tarar su, domin sun fara campaign lokacin campaign bai yi ba. Domin maganganun da suka zo suka faɗa ƙasar raina mutane hankali, campaign suka zo suka yi a fada shugaban ƙasa. Domin sun zo sun kalli shugaban ƙasa. Ba na ce abin da suka faɗa baya faruwa ba, na ce ana cikin walwala ba, ba na ce ba a cikin matsalar rashin tsaro ba, amma waɗannan ne za su je su faɗa. Waɗannan ɗin da suka so Najeriya zuwa yanzu ta rikice da yaƙi, America na cin lobom, su ne har za su zo su faɗi wancan maganar? Ai wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke. Ni nan na ce ƙarya suke. Abin da suka faɗa, billahi lazi ƙarya ce.
Jama'a, ku yi haƙuri da gana kamsa sare ce. Wannan wayannan ire-iren wayannan mutanen su suke maida mana aiki baya, ka gane? Ya jima yana rena mutane wayo a wannan kafafen sada zumunta. Ya jima na rena mu da sunan wai shi malami, kuma ƙarya ne. Ku karɓa wayan gayan nan. Wannan ba malami ba ne, na rantse da Allah wannan ba malami ba ne. Ilimin addini bai maka rana ba. Wadda wallahi gwara da ka zauna a ƙauye ne kana sayar da manja. Las shirman ne mutumin nan. Bari mu fara da farko. Bari ka jinga maka cewa abin da baka sani ba shine normally Kristocin arewa sun fi musulman arewa amfanuwa da gwamnatin Tinubu, in baka sani ba. Saboda kai shirmamme ne su kana magana akan vice president. Wa ke magana vice president? Fanko party chairman wallahi ya fi vice president capacity, in baka sani ba. Ka je ka duba waye ne party chairman. Da yake kai shirmamme ne, ka je ka duba su waye ne aka kashe rayukansu suka fito aka je aka biya su diya. Musulman Jos da aka yi duk wannan rikicin, an biya su diya? Kristocin Jos ba a biya su diya ba. Shugaban kasa bai je ya zama da su ba, ya zama da musulman Jos. Ya kake da hauka? Ka je ka duba ƙasashen Turawa, tallafin da suka ma Kristocin arewacin Najeriya da kuma Kristocin Najeriya, ba su ma Kristocin, ba su ma musulman arewa da musulman Najeriya ba. A ƙarƙashin wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu ba a yi shi ba. Maganan da ya ma fito da jahilcin kawai kana cewa wai ƙarya suke. Abu nan da gashi nan bidiyo ne a fili, shugaban ƙasa na magana, suna magana, mun ji me suka faɗa, mun ji me yake faɗa. Da yake kai shirmammen jahili ne, ka fito kana ta abin da gashi da fact. And kuma ma a ce ba a saka bidiyon ba, ma a ce maka magana suka zo suka yi, kai baka tunanin su yi magana a national television, abinda ba su yi da shugaban kasa ba, su zo su ce su sun yi magana. Kai baka san already sun ci fiskansa ba ne? Idan ma da hakan ne, already sun ci fiskansa, sun nuna masa cewa su sun san me suke, suna son jama'a, sun zo sun rena masa wayo, sun koma al'umma sun gaya ma al'umma abinda suka aike su. So already sun rena shi ne in ma hakan suka yi yanda kai kake magana. Da yake kai shirmamme ne kawai, gayan nan ya fito shi karan farautan 'yan siyasa, ya fito yi wannan, ya fito yi wannan. Da kake duk waɗannan maganganun cewa su so su setting fire, Kiristoci sun so su yi kaza, a ƙarƙashin mulkin waye? Ina a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu da kake fitowa kake so ka kare shi, ka nuna cewa wai Kiristoci suna so su bakanta malamai. Clearly abin da ya kamata ka yi, maimakon ku karɓe shi, Malamai ka bar su su je su, idan kai baka cikin wanda za su je, ko da da aje ma nan, ko state ɗinka ne da kake cikin da aje, kwamitin malamai suka saka ka, wallahi ba su san me suke yi ba ne. Wallahi ba su san me suke ba, din kai ba malami ba ne, kai dan TikTok ne, kuma a TikTok ɗin ma mahaukacin dan TikTok wallahi, ba wanda mutane suke amfana da shi ko ilmantar da mutane yake ba. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi, shirmamme. Ka jima kana rena mutane wa mun ji mun kawai. Ni kallon shirmamme nake masa. Naga abin naka yana so ya wuce gona da iri. Insha Allah sai na saka maka ido, insha Allah sai na saka maka nan ido. Haukan da kake ma mutane yanzu za mu da baka martani. Ka ji wani hauka. Sun yi abin da ya kamata a ce malamai sun yi. To let's say malamai ba su yi, to at least yanzu malaman su ji cewa za su je su yi abin da ya kamata. Laifi ne? Ka zo wai kana neman ka bakanta su, ka kawo maganin siyasa, ka siyasantar da abu. Ka ji shirmen mahaukaci kawai. Ka tara mutane, na rasa ma anya a ɗaki kawai kake setting cameras ɗinka, amma ba kowa a gabanka da suke sauraron ka. Wani irin mutane ne wannan haka? Ka Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da mutane irin ku, wallahi wallahi.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki a yanzu kenan game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda daga farko na kawo muku yacca dakarun Lebanon suka sheƙe dakarun ƙasar mamaya, ko suka sheƙe wasu daga ciki, wasu kuma daga ciki sun da dama daga ciki sun jikkata, an ɗebe su an kai su asibiti, rai a hannun Allah. Sannan an ji bayanan da shi ma Yarima ya kawo da wanda Ali Suwaga ya kawo, da sannan an ji yacca Yarima ya yi mai da raddi ga shahararren matashin malamin Wahabiyyan nan, wato Sheikh Sani Isa Kano, akan maganar ƙaryata fastoci da suka je suka gana da Bola Tinubu da ya yi tare da kushe abin da suka yi da cewa siyasa suka zo da shi. To magana ta gaskiya, to ai kowane irin siyasa mutanen nan suka zo da shi, ai sun yi abin da ya dace, tunda sun je sun gaya wa shugaban ƙasa Bola Tinubu gaskiyar abin da yake faruwa a arewa. Kaga ko da siyasa ya suka je da shi, sun yi ne don su ba don komai ba, saboda suna da ɗan takara Peter Obi. To ai shi yanzu Bola Tinubu sai ya sha jinin jikinsa, ya tashi tsaye abin da ya dace, ba don komai ba saboda zaɓen da zai zo, in bai yi abin da ya dace ba, amma kamar an haska masa hanya ne. Halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro da talauci da yunwa da yake damun Najeriya, in bai tashi tsaye ba, kaga duk abin da ya biyo baya, aka je aka zaɓi wani, shi ya faɗi, kaga shi ya jawo. To wannan abin da suka yi ai yayi daidai, magana ta gaskiya yayi daidai. Sai tashi wa mutane aiki, abubuwan da suke damun al'ummar ƙasa a yi maganin su, sai gaba a zaɓe shi. Wannan magana ce ta gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV. In Allah ya yarda ita za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum.